Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin a ɗauki matakai domin sake karya farashin kayan abinci a faɗin ƙasar. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa ƙaramin ministan noma da samar da abinci Aliyu Sabi Abdullahi ya bayyana hakan. Ya ce wannan mataki zai taimaka wajen sauƙaƙa jigilar kayan gona.
Kowa da yadda yake kallon al'amura idan sun faru. Masana na kallon al'amura ta fuskar abin da suka sani, sai dai wanda jikinsa yake gaya masa ta dalilin wani abu, shi ma yana kallon abubuwa ta hanyar da yake jin jiki. Yayin da wani lokacin malaman addini su ma suke kallon abubuwa ta fuskar addini. Duka dai ana buƙatar shawarwarin masana da fatawoyin malaman addinin Musulunci da jin ra'ayoyi na su waɗanda ake mulka jikinsu yake gaya musu game da al'amuran rayuwa. Batun rugurguzowar farashin kayayyakin abinci daga tsada zuwa sauƙi, dan ba a ce arha ba, domin kuwa wanda yake iya siyan buhun shinkafa akan kuɗin da bai kai 20,000 ba, aka dawo aka mayar da shinkafa ta koma sama da 20,000, ta dawo sama da 30,000, ta sake dawo ta zama sama da 40,000, ta sake dawo ta zama sama da 50,000, har sai da ta kai kusan 100,000. Ko da a ce an dawo gejin da yake ƙasa da 60,000, to fashi a wajensa wannan kawai sassauci ne aka samu, ba arha ba ce, domin arha a wajensa shine shinkafar nan ta dawo akalla naira 30,000, sai zama ta yi kusa da farashinta na farko, domin har a yanzu talaka yana siyan ta ne a farashi mai wahala. Wannan misali ne na ba da da shinkafa. Haka zaka faɗa in ka je kan masara, haka zaka faɗi in ka je kan gero, haka zaka faɗi in ka je kan dawa, haka zaka faɗi in ka je kan dukkan kayayyakin masarufi da suka shafi kayayyakin abinci. Profesa yana ganin cewa karyewar abinci a wannan lokacin ba alheri ba ne ba kai tsaye ga kowa da kowa. Bai kamata mu taƙaice tunaninmu akan mu masu siya cewa za mu siya da arha ba. Akwai abubuwa da yawa da ya shafi wato tsada da akasin haka, tashin kayayyakin abinci da karyewarsa, abu ne da yake buƙatar nazari ta fuskar ilimi. Profesa ya yi bayanai masu faɗi a taƙaice cikin bidiyo mai kimanin minti 7. Watakila wanda bai fahimci wasu abubuwa ba yana iya fahimta, kasancewar wannan jawabi ne daga masanin tattalin arziki. To fa Allah ya muku rahama, duk da irin waɗannan bayani na ilimi da malami, duk da kasancewarsa masani kuma malamin addini wanda aka san shi yana tsayawa wajen faɗin abubuwan da za su amfani da al'umma bisa turba ta gaskiya. Shi fa talaka babu abin da ya sani sai yunwar cikinsa. Talaka ya fi damuwa da ya je kasuwa ya sai abu da araha ya ainihin sarrafa domin ya rayu. Talaka ba zai kalli watakila irin asarorin da 'yan kasuwa ko manoma ke tafkawa ba ta dalilin ita wannan tsada. Zai wahala kuma talaka ka yi bayanin zai iya fahimta cewa tsadar za ta dawo kansa, domin manoma sun sayi abinci da tsada ƙarshe ya karye. To fa wannan zai takaita yawan manoma, zai janyo karayar arzikinsu, wannan zai taɓa tattalin arzikin 'yan arewa. Sai dai talakawa bai zama dole su fahimci wannan bayanin ba. Haka zalika bayanan da malam yema ta iya yiwa wani ba zai fahimce su ba, domin babu yaren da talaka yake ji sama da ji an ce abinci ya arha, ya samu sauƙin rayuwa. Da wannan nake cewa gwamnatin tarayya ba ta ɗauki mataki mafi kyau ba ta hanyar karya farashin abinci. Abin da ya kamata gwamnati ta ɗauka na mataki mafi kyau shine sassautawa al'umma ta hanyar dawo mata da tallafin man fetur. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa gwamnati ta gane. Kullum fatan da muke wa gwamnati shine Allah ya bata ikon gyarawa, ba ma wa gwamnati mummunan fata.
Ba alkhairi ba ne wannan faduwar kayan abinci. Kuma a lokacin in ka faɗa, mutane za su ce ai kana bakin ciki kayan abinci ya faɗi. Ba haka ba ne. Shi ana auna komai ne ba a iya dan buƙatar ka ba. Wataƙila kai ma'aikaci ne, albashinka da da yanzu bai canja ba, amma ka tambayi ɗan kasuwa, ka tambayi manoma, babu inda aka yi kaka yadda aka saba duk arewacin Najeriya. Alhaji Kabiru, ba haka ba ne? Kun ga yadda ake tuttuɗo da kayan abinci a October, November, da yadda 'yan ƙauye suke siyan wayoyi. Mai waya ya sani bai yi ciniki da yawa ba, mai kayan yadi ya sani bai yi ciniki da yawa ba, masu kayan gado sun sani ba su yi ciniki da yawa da kaka ba. Saboda me? Abin da suke nomawa mutanen ƙauye, darajarsa tana nan, darajarsa ta zube, kuma adadinsa ba ƙaruwa ba. Su kuma abin da za su siya a kasuwa bai yi daidai da abin da suka samu ba. Kaga su sun cutu ai. To kuma sai su sun samu ne fa, idan suka samu kuɗi da yawa, ai shine kakar take zuwa. Ku dan mutanen gari akwai wata kaka ne? Ba sai kaka albashi ba ƙarshen wata. In ya mutu an baka layi su min wa layi gune min ju, ka siya albashi, albashi dama abinci dama albashi ne.
Ai babu wani bambanci a ciki, amma asalin kaka ɗin da ake ganin tasirinta, mutanen karkara su suka fi yawa. Sun samu kuɗi da kaka. Da suka samu kuɗi, yanzu kuɗin ba ajiyewa za su yi ba, buƙatar su da suka jima da ita ba su da kuɗi, ita za su yi. A nan ne 'yan kasuwa za su ga kaka, a nan ne mai shago na kayan provision za a zo a siya. Da iya 'yan gari ne kadai suke siya, yanzu 'yan ƙauye wani sai ya zo ya siya katan 10 na Coca Cola saboda yana so yi ƙara'i. Kun gane? Wani ko lauyoyi da wanda suke harkar sirri, gingimu da shari'a da wane ne, sun fi samun kuɗi in kaka ta yi. Yanzu da kakan nan ba samu kuɗi sosai ba. Wani tanadin rigimarsa yake, ka yi wa matarsa kallon banza, yana jira sai ya yi girbi, a lokacin ne sai ya kai ka ƙara, sai yanko maka sammaci, a lokacin za a fara shari'a. Ai shari'a da talauci ne. To duk yanzu wannan rigingimin duk ba su taso ba. Ya jinkirta auren yarsa da zai yi, ya ga wata bazawara yana so ya aura, zai aura da rani ne? Ana aure da rani a ƙauye? Sai yasa duk cinikin ba a yi ciniki da yawa ba. Wayoyi da ake zaka ga ana ta shigowa da su, musamman irin masu ƙara ɗin nan, masu ƙara, masu riƙe caji da volume, ga kuma fitila mai haske. Kasan ita ce ta mutanen ƙauye, ga riƙe caji, ga haske in dare yayi, sannan ga volume, daɗin jin music. Shi ba bai damu da wani megapixel ba, ina ruwansa da hoto? Shi bai gane hoto mai resolution da yawa da mara resolution ba, bai kuma damu da cewa 3G ce, 4G ce, 5G ba ce. Shi ba wani data yake ba, processor ba, shi dai kawai ya zama da memory da yawa da za a sa masa waƙoƙi da yawa, shikenan ai. To kaga an yi wannan cinikin ne? Ba a yi ba. So that's why waɗanda suke analysis, ko da maganganunsu suna yi ne don caccakar gwamnati wasu daga ciki, amma akwai ƙanshin gaskiya a ciki. Manaƙisa ce, akwai alamun manaƙisa ce ga al'ummar mu ta arewa. Don me sai kayan da mu muke da shi ne ya faɗi? Me yasa sabulu bai faɗi ba? Me yasa Onga bai faɗi ba? Ashana ba ta yi araha ba. Man fetur kam shi gaba ɗaya ma da ya tashi ya miƙe, ba a ma san inda ya dosa ba. Abin da zai maka full tank shekara 13, 14 da ta wuce, yanzu shine lita 2. Kuɗin lita 2 da 30,000 a naira 65 biyar sai ta cika maka tanki, sorry, da 3,000 sai ta cika maka tanki. Yanzu 3,000 lita 2 za a ɗiga maka da ɗigo. In fact, in baka kula ba ka waiwaya, kafin ka waiwayo wallahi an gama ɗiga maka. Kwanaki zan sha na ga ana rigima, wani ya bada 2,000 a zuba masa, tsire ya fesa mai babur. Ha, sai ce baka zuba ba, yace wallahi na zuba. Shine ya leko yace ranka ya daɗe, dan Allah ba ka gani ba? Nace to eh, gaskiya dai yi dai haka kasa, amma matsawar ba zan iya bada shaida ba, ma shahidina illa bima alimna. Wallahi 2,000 fa bayar, tsirit ya matsa a naira 65 biyar, 2,000 na nawa za ka sa? Lita 20 da wani abu za a zuba maka shekara jos 15, 16, lokacin Goodluck, kafin Goodluck, har farko farko Goodluck din ma, lokacin Yar'Adua da lokacin Goodluck farko farko, duk haka aka dinga siya. To me yasa su sauran kayan nan ba su yi araha ba, sai namu na arewa ne za su yi araha? Namu na arewa amfaninmu, wake ya zube, masara ta zube, riɗi ya zube, hatsi ya zube, su ne kuma namu. Don me aka shigo da su daga wata ƙasa? A shigo da magi mana daga ƙasar waje mu samu sauƙi, in komai sai an shigo da shi daga waje ne. A shigo da Onga daga ƙasar waje mai araha, a siyo madara mai araha, a kawo mai mai araha, amma dan me sai namu shi kaɗai shine zai araha? Ai babu balancing. Amma da da aka ɗaga komai yayi tsada lokaci ɗaya, lafiya ƙalau, kowa yayi balancing banda ma'aikata. Ma'aikata ne kaɗai abin su bai balancing ba, amma da 'yan kasuwa da masu noma da masu siyar da kayayyaki da abin su yayi balancing. In ka noma hatsinka wanda da za ka siyar 15,000, yanzu ana siya 50,000, 60,000. Uzurinka zai yi. Ɗan kasuwa yanzu tun da wancan mutumin ƙauyen da yake da kuɗi zai iya siyan kayansa, ba shi da problem, sai ci gaba da kasuwancinsa. So zai ƙara riba, maimakon da ya ci ribar ɗari abun nan 2,000, in sai ya mayar da ita 5,000 akan kayansa normal, sai ci gaba da cefanansa. Haka su ma kamfanoni sun ƙara. Wanda kawai suka rage a ciki wanda ba a yi wa adalci ba su ne ma'aikata. An cire zero ɗaya a cikin albashinsu, mai 100,000 ya koma 10,000, mai 500,000 yana jin cewa he was in financial stability, ya koma financial crisis dan ta koma 50,000. Kowa ya koma, aka fara koma rage tsayi. Daga in kana gida two bedroom, sai ka duba ashe ɗayan ma dama baka buƙatar sa, one bedroom ma ya ishe ka, ko ba haka ba? In kana unguwa mai ɗan tsada kawai sai ka tafi irin can kayi naka ɗin nan. In gane irin kayi naka? Yawwa, eh, na shine na kai din kayi naka.
Yawa, sai ka koma can irin kayi naka nan, ko ba haka ba? To a lokacin a baya yayi balancing banda ma'aikata, amma yanzu wannan juyawar da aka yi da arahar kayan, masu aikin gwamnati da ake bawa albashi ko kamfani su ne kawai za su ke jin daɗi. 'Yan kasuwa, kuna jin daɗin wannan abu? Babu daɗi ai. Ba sai sun siye sauran kayan miya ba 'yan ƙauye, sannan za su yadi alaji? Ai ba za su yadi da yawa ba. Auren ma sai a ɗaga, sai kuma wata kakar. Da zai iya auren guda uku, ya auri guda biyu saboda amfani ya yi yawa. Ku duba lokacin da 'yan ƙauye suka dinga bundus da kuɗi kamar sabon kansiloli, suka dinga siyan mashina suna yawo, wayoyi wacce kai ɗan gari ba za ka iya siya ba, yanzu ba ruwansu, ko nawa ka siya za siya. Saboda me? Riɗi ya yi daraja, wake ya yi daraja. Don haka 'yan kasuwa sun musu tsada, su ma sun samu kuɗi. Ana wahala amma ana ta gine-gine. Amma yanzu fa, so gaskiyar magana akwai alamar tambaya akan yadda kayan abinci su kaɗai suka yi ƙasa, sauran kayayyaki kuma suna nan a sama. Allah ya kiyaye, Allah ya rufa mana asiri.